أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله. إن شاء الله كما yadda muka yi bayani a wancan sati, a yau za mu karkare wannan ɓangare na wannan littafi i'tiqadi mau, wato aqidan wanda ainihin Ayatollah Uzma Nasir Makarim Shirazi hafizahullah ya rubuta. Wannan littafi i'tiqadi mau, idan ba mu manta ba, mun fara ne tun farko da bayani ko kuma darasin da ke cikinsa dangane da abin da ya shafi tauhidi ko kuma ma'arifatullah, wato sanin Allah subhanahu wata'ala. Sannan bayan mun bayyana wannan, mun fita daga cikin wannan darasi, sai muka fada annubuwat. Nubuwat mun yi bayanai daban-daban wanda har yanzu a cikin ɓangaren nubuwat ɗin, wato annabta, a ciki muke. To yau za mu karkare wannan ɓangare na littafi ɗin, wato ɓangaren annabta, kuma insha Allah sauran abin da zai biyo baya na littafi ɗin za mu ci gaba da dangane da shi insha Allah, in Allah ya ara mana rai ɗin bayan azumi bi iznillahi subhanahu wata'ala. To a ci gaba da wannan bayanan, malamin yake cewa nafiya imtiyazati qaumi wa nijadi, dangane da al'amura wanda ya shafi saƙon da annabawa suka zo da shi, kamar yadda muka yi ishara dangane da irin rawar da annabawa suka taka, ba kurin wajen gina ɗaiɗaikun mutane dangane da bautan Allah da gyara ɗabi'u ba, hatta al'amuran da ya shafi tabbatar da adalci a cikin al'umma da kuma tafiyar da yanayin rayuwar mutane, annabawa sun taka rawa mai muhimmanci a wannan ɓangare. To abu na gaba da annabawa suka yi al'amuran shi shine nafi imtiyaza ta kaumi, wato tafiyar da ko kuma kore dukkan wasu abubuwa da za ka iya cewa ɗaukaka da wani allantuwa a wanda aka assasa aka gina shi akan wani al'amari na ƙabilanci. Wannan yana daga cikin abin da annabawa suka zo suka fito na fito da shi. Saboda haka wani abu na ƙabilanci ko wani abu wanda ya shafi wata al'umma ita kaɗai aka ɗaukaka ta saboda ita al'umma kaza ce, ko kuma ita wannan ƙabila kaza ce, ko su mutane iri kaza ne, masu irin kala kaza ne, duk waɗannan annabawa da suka zo sun tafi da wannan, sunna wannan ba shi ne abin lura ba cikin ɗaukaka al'amuran al'umma. Saboda haka malamin yake cewa mu mu'taqidi, mu ɗan shi'a muna ɗauki da aƙidar cewa fayambara ne khuda, makhsusan fayambara islam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, هیچ گونه امتیاز نژادی و قومی را نمی‌پذیرفتند. Manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman manzonmu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wani abu wanda yake na tabbatar da ɗaukakawa wani abu da ya shafi ƙabilanci ko wani abu da ya shafi wata al'umma ya ɗaukaka wata al'umma ko wata ƙabila akan wata. Wannan annabawa ba su yarda da wannan ba, ba su karɓi wannan ba, ba kuma su aikata wannan al'amarin ba.
Duk annabawan Allah, musamman manzonmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba sa ɗaukaka wata al'umma akan wata, ko wata, wato wani ƙabila akan wata ƙabila. Balke tamama najadaha wa zabanuha wa aqwama millataha jahan hame wa hame dar nazarashon yaksan bud. Abinda yake gaskiya shine cewa dukkan ƙabilu daban-daban, dukkan al'ummomi daban-daban, fari, baki, ja, kore, duk mutane, ƙabilu daban-daban, kalan mutane daban-daban, yaruka daban-daban, da dukkan al'umma da wanda suke cikin wannan duniya baki ɗaya, dukkan wasu al'ummu daban-daban, hame wa hame gaba ɗaya da gaba ɗayansu, dar nazarashon, a ganin waɗannan annabawa, yaksan bud, duk abu guda ne wajen waɗannan. Qur'an khitab bi hame insanha miguyad. Al-Qur'an a cikin suratul Hadid aya ta 25, Allah subhanahu wata'ala yana yin bayani dangane da al'amura ɗin wannan abin da malamin na ya bayani. Ko da yake mafi girman ayan da ke magana akan wannan a cikin suratul Hujurat. Suratul Hujurat aya ta 13, Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan bayani ko kuma wannan abu na cewa annabawa ba sa fifita ta al'umma, ba fificin al'umma ko ƙabila ko kala ko launi shine a gaban annabawan nan ba. Allah yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allah. Wannan bayani ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mu mun halicce ku. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu baki ɗaya. Yace ya ku mutane, ku sani cewa ni na halicce ku. Allah yake wannan magana. Ni na halicce ku ne min zakarin wa unsa. Ni ne na halicce ku daga namiji da mace. Wannan namiji, wannan mace. Haka Allah ya halicci kowa da kowa. To da wannan halittar sai Allah ya ce waja'alnakum, sannan sai muka sanya ku kuka kasance shu'uban wa qaba'il. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka sanya ku kuka zama waɗansu jama'u jama'u da ƙabilu ƙabilu. Haka na wannan shu'ub ne a ɓangaren Asiya, dukkan su ne ɗaya, yanayin su ne ɗaya. Wannan wasu shu'ub ne, jama'u jama'u ne a ɓangaren Turawa, can ɓangaren ƙasashen Turai, za ga kalar su iri ɗaya, yanayin su iri ɗaya. Waɗannan jama'u ne Allah ya sanya su a ɓangaren Afirka, za ga irin kalar su iri ɗaya, siffofin su iri ɗaya. Waɗannan mutane ne Allah ya sanya ga sunan daban-daban. Ja'alnakum shu'uban wa qaba'il, kabilan Hausa, kabilan Fulani, kabilan Barbarbare, Bature, kabilan Bazabar ne, kabilan wa qaba'il. Haka Allah ya halittarsa. Ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Khalaqnakum min dhakarin wa untha. Awwala Allah ya halitta namiji da mace. Sannan ne ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Kai ka ce tambaya ake, limadha ya rabbal alamin? Wa ka'annaha sa'alnahu limadha?
Lita'arafu, Allah ya ce domin ku san juna, ku bayyana. Da kaga wannan zaka ce kai wannan bature ne, wannan ko da ba a tambaya ba da bature ne shi, wannan sha'abin ne ya fito daga can. Da kaga wannan zaka ce kai wannan dan China ne, wannan ba gashi nan ko daga idansa za a ba fahimci cewa din. Da kaga wannan zaka ce kai wannan dan Afirka ne. Kaga wannan to lita'arafu, lita'arafu Allah ya ce dalilin kurin babu wani ɗaukaka, babu wani akurin don mu san juna, mu bayyana juna, mu tantance junanmu da kanmu. Haka ma ƙabilu ƙabilu, da kaga wannan aka ce kai wannan bahaushe ne, a kai a wannan ai da gani ɗan ƙabilan wato Yarabawa ne. Da kaga wannan aka ce kai wannan malam anya ko ba kai ba barbare ba ne, kai Kanuri ne wancan. Da kaga wannan aka ce kai wancan ba Fulatani ne. Qaba'ila ليش lita'arafu Allah yake nuna mana babu wani ɗaukaka a cikin al'amarin, babu wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi domin ya nuna fifikon wannan akan wannan. In kaga an halice ka baƙin ƙirin ɗan Afirka ne kai, wancan an halice shi fari tas bature ne shi, karka ce Allah ya fifita wancan baturan a kaina, Allah ya fi son shi a kaina. Ba ruwan Allah da wannan, ba wannan ne a gaban Ubangiji ba. Ya yi wannan bambance-bambancen ne ya sanya mu shu'uban, jama'u jama'u, ya sanya mu ƙaba'ila, ƙabilu da ƙabilu. Allah ya ce lita'arafu, dalilin kurun domin mu san juna, mu iya mayyaze junanmu. Wannan daga ina ya fito? Kai ai wannan daga wuri kaza ne. Wancan ɗan ƙabilan ina ne? A wancan ɗan ƙabilan kaza ne. Ko rawa dalilin da ya sa kenan, babu wani abu fiye da haka. To amma ɗaukaka a wajen Allah tsakanin duk waɗannan shi'o'in ɗin, ɗaukaka a wajen Allah tsakanin duk waɗannan ƙabilun, da menene ake samun ɗaukaka? Da menene ake samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala? In kana son fifiko, da menene za ka samu fifiko? Da ƙabilanci? Allah. Da cewa kai bature ne ko kai ba Indiya ne ko kai farin fata ne? Kalla. Allah ya ce duk wannan ba shi ba ne. To menene? Sai Allah wata'ala ya ci gaba da wannan aya din, yake cewa inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allah, a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala wane ne ya fi kasancewa abin girmamawa a wajen Allah? Inna akramakum inda Allah, inda Allah, inda Allah. Man? Allah yana tambaya wane ne akramakum inda Allah? Inna akramakum inda Allah atqakum. Allah atqakum, atqakum, wanda duk ya fi takawa shine ya fi abin girmama wajen Allah. In kana so ka zama abin girmama wajen Allah, mafi karbuwa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, taqwa. Ka zama kai ka fi kowa jin tsoron Allah. A nan ne ya kamata mu rige-rige, ba kala ta jiki ba, ba ainihin ni ɗan wani ɓangare ne na duniya, ba ƙabilanci ba, ba ni ƙabilan wane ko ƙabilan wance ba, duk wannan shirme ne. Atqakum, wanda ya fi cancanta a girmama shi, wanda ya fi kowa takawa, shine Allah ya fi ɗaukakawa, shine Allah ya fi girmama shi. Inna akramakum inda Allah atqakum. Allah abin da yake cewa shine kurin. Bas shu'ub wa qaba'il faqat lita'arafu, wannan dan musan juna ne. Amma inna akramakum inda Allah, idan kana neman wane ne ya fi abin girmamawa wajen Allah subhanahu wataala, atqakum. Ba kuɗinka ba, Ba ƙabilarka ba, ba ainihin daga wani ɓangare ba, ba jama'arka ba, ba komai da ka mallaka ba. Takwa. Saboda in kana son ka girmama wani, ka girmama shi domin yana da takwa, amma ka girmama shi domin wani abu sabanin takwa, ko mai ne da shi, ka girmama shi saboda shi, to ka tabbatar baka girmama shi don Allah subhanahu wataala ba, ka girmama shi don wannan abin da ka kalla ne. Amma girmama wani domin Allah, to ka nemi wanda za ka girmama shi li ajli taqwahu, la li ajli qabilatihi, wala li ajli najatihi, wala li ajli qaumihi, bal li ajli taqwahu. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan shi ne abin da Allah yake faɗa. To, malamin ya ci gaba da cewa, dar hadisi ma'aruf az payambar Islam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam آمده است که در سرزمین منا در مراسم حج در حالی که بر شتری سوار بود رو به سوی مردم کرد و این سخنان را ایراد فرمود. A cikin wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo cewa a wannan lokaci a Mina, lokacin hajji, manzo sallallahu alaihi wa sallama akan wani raƙumi ya zo, ya hau kan wani raƙumi, yana zaune kan wani raƙumi, sai ya fuskanto al'umma, ya fuskanto jama'a, ya kalle su, sai ya fahim wannan yana cewa, ya ayyuhan nas. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna rabbakum wahid wa inna aba'ukum wahid, ala la fadla li arabiyyin ala ajami ولا لأجمي على عربي، ولا لأسود على أحمر، ولا لأحمر على أسود، إلا بالتقوى. صلى الله عليك يا رسول الله. Wannan manzo yana so ya fassara mana waccan aya ɗin da Allah ya bayani. Sai yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, lalle ku saurare ni, ku sani cewa inna rabbakum wahidun, cewa Ubangijinku ƙwaya ɗaya ne. Ubangijinku guda ɗaya ne. Wa inna abakum wahidun, babanku shine Adam alaihi salam. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Adam ƙwaya ɗaya ne, babanku ƙwaya ɗaya ne. Ala, ku saurara ku ji, manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la fadla li arabiyyin ala ajami. Balarabe ba wani fifiko da yake da shi akan wanda ba balarabe ba. Ba wani balarabe ne kai dan manzo sallallahu alaihi wa sallama shi ma balarabe ne, kai ma kana ganin dan kabilansa ne, to wannan ba shi ne falala akan wanda ba balarabe ba. Wala li ajamiyyin ala arabi, kai ma wanda ba balaraban ba, ba ka da wani falala, ba ka da wani fifiko akan wanda yake da balarabe. Wala li aswadin ala ahmarin, babu wani bakin fata da yake da fifiko akan wanda yake jan fata. Kana ko farin fata ko jan fata ko yalon fata, ba wani bakin fata da yake ya fi shi. Wala li ahmarin ala aswadin, haka ma babu wani mai jar fata ko farar fata ko shuɗiyar fata in akwai, ko kuma yalon fata wanda zai ce ya fi bakin fata. Babu. Ba wani fifiko a nan. Abun ba na kala ba ne, ba na kalan fata ba ne. Saboda haka fifikon a ina yake ya Rasulullah, a ina ne fifikon yake? Sai ce illa bi taqwa. Fifiko kake nema, to taqwa ake samun shi kawai. Tsoron Allah, in kana da taqwa to nan ne kake da fifiko. Sallallahu alaihi ya Rasulullah. Abin da yake nufi kenan, kuma ga bayanin nasa a fili. Ala hal Ballagtu, yake cewa ku saurara, shin na isar muku da wannan sako? Qalu na'am, suka ce lalle ka isar ya Rasulullah. Qala li yuballigha ash-shahidul ghaib, wannan sako nawa wanda yake nan to ya isar wa wanda baya nan. Sallallahu alaihi ya Rasulullah. Wannan shine koyarwa, wannan ita ce koyarwar musulunci. To da ƙarshe bayanin da malamin ya zo da shi a wannan babi shine cewa abin da musulunci yake tabbace da shi cikin al'umma, Islam wasu rashta insani, cewa Islam musulunci yana cikin zuciyar ɗan adam ne. Mu wata gida mu yan shi'a muna da aƙidan cewa iman bi khuda wa tauhid wa usul ta'limat anbiya به صورت اجمالی به طور فطری در درون جان همه انسان ها وجود دارد. Yake cewa mu ɗan shi'a muna da imanin cewa imani da Allah da kuma tauhidi da dukkan wani asali da koyarwar annaba ta tabbatar da shi, saboda haka a dunkule yana nan a cikin fitra ta ɗan adam, a dunkule a cikin fitra ta ɗan adam, a cikin zuciyar ɗan adam, wannan yana nan a cikin dukkan wani ɗan adam da ka sani a duniya. پیامبران الهی این بذرهای پرثمر را با آب وحی آبیاری کرده. Annabawan Allah subhanahu wataala wannan abu zaka iya cewa kamar wani abu ne na iri wanda yake yana nan a cikin zukatan kowanne, sai suka zo suka zuba masa ruwa. Annaba abin da suka zo kamar tsiro ne, iri ne ka zo ka sa a ƙasa, ana buƙatar a yi masa ban ruwa domin ya tashi ya fito ya tsiro. To wannan iri ɗin yana nan a zuciyar kowa. Waye ya zuba masa ruwa ta yadda ya fara tasowa, ya fara tasowa? Annabawa abin da suka yi shine su zo su zuba ruwa ne, sai kaga ya fara fitowa, ya fara tsirowa. Saboda haka imani da Allah da imani da tauhidi na cikin zuciyar dukkan wani ɗan adam da Allah ya halitta. Annabawa sun zo ne suna zuba ruwa, suna ƙoƙarin fito da wannan fitra ɗin da take cikin zuciyar ɗan adam. Wa alfahazriha ke cewa wa alafe harzehaye shirk wa inhiraf رو از اطراف اون دور ساختن. Dukkan wasu ciyayi wanda suke kusa-kusa wanda ba a buƙatar su na shirka da karkata, sai ya kasance duk waɗannan annaba sun zo suna tsitsige wannan, kamar yadda an kai shuka in ta fara fitowa ciyayi suna gefe-gefe, to haka su ma bayan sun zuba ruwa a zuciyar mutum sun taso da wannan fitra ɗin, to dukkan wani abu na shirka da wani karkacewa da wani abu wanda yake na fanɗarewa sai suke kawar da shi, suke ture shi gefe domin su kasance imanin nan ya fito ya zama abu guda. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yake wannan bayani a cikin suratul Rum aya ta 30, yake cewa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Wannan fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha, fitra ce da Allah ta'ala ya ɗora mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, ba kuma za ka samu canji a cikin abin da Allah ya halitta ba. To wannan zalika dinul Qayyim, wannan shine addini wanda yake batotar, addini wanda yake tabbatacce. Walakin aktharan nas la ya'lamun, da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba, saboda gaske cikin bagamiya. Amma fitra ce, ko mutum ya cire kai bai ji da Allah ba, to fitra ce tana nuna masa ƙarya yake. Wani mutum an sami wani lokaci can ya zo ya lakca a ƙasashen turan nan, wai ya tabbatar wai ba Allah. Mutane an cika, dubban mutane a cikin wani hall, a cikin wani katon wuri, an ce dubban mutane, ya kawo duk dalilansa cewa babu Allah. Ya gama lakcarsa, ya tashi fitowa, da ya tashi tabbatar takala zai sauko, sai ya ɗan taɗe haka, ƙafarsa ta ɗan samu wani ɗan wato taɗewa akan matattakala, sai zai faɗi, sai ya ce oh God, sai ya ce wayo Allah.
Aka ce, a yanzu ba kai ka tabbatar da cewa ba Allah a cikin wannan, kuma wani Allah kake cewa? Sai kuma ya ji kunya. To kan ƙarya yake yi, fitransa a zatinsa shi kansa ya san akwai Allah, amma yana zuwa yana gaya mutane babu Allah. Saboda wannan fitra ne na kowa, a cikin zuciyar kowa akwai Allah subhanahu wata'ala. Fir'auna ba haka ya ce da babu Allah ba, ya ce ana rabbukum al'ala, ba haka Fir'auna ya ce ba. Amma lokacin da Allah zai halaka shi a cikin kogi, me ya ce? Amantu annahu la ilaha illa man Allahu alladhi, wannan Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ya inkari, alladhi amana bihi banu Isra'il, haka ya ce, la ilaha illa alladhi amana bihi bani Isra'ila, kai ke cewa wa ana awwal wa ana min almuslimin. Allah ya ce al'ana faqad kafarta min qabl. Wannan abu akwai a cikin fitra din dan adam kenan dama. To me yasa ya inkari shi? To malamin ya ce bi hamin dalil dar tura tarikh, ya ce saboda haka wannan dalilin a cikin tsawon tarihi din همواره در میان انسان‌ها وجود داشته. Addini a kowane lokaci za ga shi a tsakanin al'umma saboda wannan dalilin cewa na fitra ne. Wa bi i'tiqad da mu'arrikhan buzurg ladini, wa bi i'tiqad mu'arrikhan buzurg, bisa i'tiqadi da aqida ta malaman tarihi manya-manya, ladini یک امر کاملا نادر و استثنایی بوده است. Rashin bin addini wani abu ne wanda yake kaɗan a cikin al'umma, a cikin tarihi. Abu ne wanda yake ba shi da yawa, ka samu waɗansu al'umma ba sa bin addini, ba wani abu ne sananne da yawa, kaɗan. Wa hatta millata haike saliyan dar az saliyan diraz تحت فشار شدیدترین تبلیغات ضد دینی بوده‌اند. Hatta waɗannan da suka kasance shekara da shekaru mai tsawo suna cikin wani hali, ana nuna musu cewa babu addini, su kansu ba su da yawa. Kuma za ga cewa addinin nan yana nan tare da su a cikin tunaninsu, a cikin zuciyarsu. همین که آزادی خود رو به دست آوردن به سوی دینداری بازگشتن. Wanda kuma da ƙarshe bayan tursasa su da aka yi, za ga daga baya sun zo sun kawo, sun zo sun kuma bai addini, kamar yadda ya faru communist a lokacin Soviet Union ɗin nan, shurawi. Irin Soviet Union a wannan lokacin tsari na gurguzu a Rasha, ai an hana kowa bin wani addini, sai dai ka bauta a ƙasa. Ba masallaci, babu coci, ba wa duk an hana kowa. Amma daga suka samu yancin su, gashi nan ka je ka gani yanzu musulmai nawa, masallaci nawa, kiristoci nawa. Wani abu ne wanda yake za ka iya tirsasa mutum kada ya ba addini, amma ba shi da lokaci mai tsaho. Nan da nan zai zo ya tafi, lokaci zai zo ya wuce. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake fitra ce ta ɗan adam. ولی نمی‌توان انکار کرد که پایین بودن یا پایین بودن سطح فرهنگ بسیاری از اقوام پیشین سبب می‌شد که عقاید و آداب دینی با خرافات آلوده شود و نقش مهم پیامبران الهی زدودن زنگار این خرافات از آینه فطرت انسان‌ها بوده است. Wannan bayan za ku ga inkari cewa lallai akwai waɗansu abubuwa. نمی‌توانیم انکار کنیم که چه پایین بودن سطح فرهنگ بسیاری از اقوام، cewa wato al'adu da saƙafa ta waɗansu wanda ba su da ita ba ta kai ko'ina ba. Wato za ga cewa a ci da mutum ba shi da wata saƙafa, ba shi da wayewa. To irin waɗannan da dama daga cikin waɗanda ba su da saƙafa, ba su da wayewa, wannan za ka iya samun su a cikin al'ummomi daban-daban, wanda kuma dalili ya kai su ga samun wasu aƙidoji. Wayannan aƙidojin sai suka zama sun cakuɗa aƙidunsu da wani abubuwa na camfe-camfe, kuma ya faru a ƙasar Hausa, dalilin da ya sa Ɗan Fodiyo ya zo yin jihadi kenan.
Domin ya girgira al'umma irin waɗannan. Duk wannan abubuwa sun faru da dama a wasu gurare. Saboda haka wannan khurafa ɗin suna nan a cikin al'amura wanda annaba suka zo suka tafi da al'amura ɗinsu. Khurafat rashin sakafa ne yake kawo shi. To Allah Ubangiji ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan tabarki sama da yaci bi haqqi Muhammad wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah bayan azumi za mu ci gaba daga inda muka tsaya, saboda al'amura na azumi ya gabato. Wannan shine darasinmu na ƙarshe a wannan ainihin a lokaci kafin Allah subhanahu ta'ala ya kai mu cikin wannan wata na ainihin Ramadan da yake tunkarowa.